Da waɗannan raskunan dangane da ayyukan da sojojin mazajen daga ke gudanarwa daga wannan wuri zuwa wancan don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, musamman yaƙin da suke yi da ta'addanci da duk waɗansu ayyukan da suka zamanto ɓata gari da ka iya kawo cikas ga tafiyar ƙasa. To hakikan idan aka yi la'akari da ire-iren ayyukan da sojojin na mazajen daga suka gudanar daga ranar 7 zuwa ranar 10 ga wannan watan na Afrilu, za a iya cewa sun ci nasara a fannoni da dama dangane da ƙoƙarin da suke yi na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan. Ta haka ne a cikin jihar Tillabéri, inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta a farkon mako a can Ayaru, wasu sojojin da ke samar da tsaro a kasuwar garin na Ayaru sun yi nasarar kama wani ɗan ta'adda biyo bayan wasu bayanan sirri da suka samu, wanda ba shakka hukumomi sun jima suna neman shi saboda yin garkuwa da mutane da kisa da kuma satar dabbobi. A wani ɓangare kuma, wata gobara ta tashi a kasuwar Tiluwa inda ta kona kimanin rumfuna 10. Agajin da sojoji suka kai a cikin gaggawa ya taimaka wajen shawo kan wannan gobara ba tare da bata lokaci ba. Tuni dai aka kaddamar da bincike don gane musabbabin ita wannan gobara. Sannan a wani ɓangare kuma, wata motar jami'an tsaro Toyota pickup, bayan da take dawowa daga wani sintiri da suka gudana a Inates, ta fuskanci wani hari na 'yan ta'adda a garin Tingara, inda kimanin sojoji shidda suka rasa rayukansu, wasu biyu kuma suka samu raunuka waɗanda aka agazo da su a nan lafiyarsu. Hukumomin kore na wannan ƙasa na amfani da wannan dama domin isar da gaisuwarsu ta ta'aziyya zuwa ga iyalai, 'yan uwa da aminan arzikin mamatan, tare da yima waɗanda suka samu raunukan fatan Allah ya koro musu sauƙi. Domin mayar da martani dangane da wannan aikin asha, sojojin yaƙin sama na Nijar sun yi nasarar gano 'yan ta'adda uku da ake jin suna da hannu a cikin wannan farmaki. Sannan kuma sun ci gaba da bin sawu har wani ɗan ƙauye inda aka samu kimanin mutum 20 da ake zargin da hannu a cikin harin. Sojojin yaƙin saman sun buɗe musu wuta, suka kashe da dama daga cikinsu tare da hallaka ko lalata ɗimbin kayayyakin aikinsu. Can daga baya kuma sojojin yaƙin saman sun kai ma wani gungu na 'yan ta'adda a garin Amalaulau da ke ƙasar Mali hari, inda suka lalata kayayyakin aikinsu, sannan kuma suka kashe takwas daga cikin 'yan ta'addan. A cikin jihar Maradi, inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta a ƙarshen makon da ya gabata, bayan an yi wani fashi da makami bisa hanyar da Kwara zuwa Bermo, sojojin gundumar Bermo sun bi sawun waɗanda suka aikata wannan fashin da makami, inda suka yi nasarar kama mutum biyu daga cikin waɗanda suka yi wannan sata, tare da kama bindigar kai farmaki a kakaran set guda ɗaya da shari'ar ɗinta guda biyu kunshe da harsasai 21, da moto ɗaya kasiya, da kuɗi jika 93,167 na sefa, da wayoyin salula guda huɗu da waɗansu kayayyaki barkatai. Haka zalika, biyo bayan wata shigowa da 'yan bindiga suka yi a cikin garin Tsanwa inda suka gudanar da wani fashi da makami, an baza sojoji waɗanda suka bi sawunsu, inda suka yi nasarar kama mutum shidda daga cikin waɗanda ake zargi da kai wannan farmakin. A cikin jihar Agadez, yankin tsaro na biyu da na takwas, a ranar Lahadi 7 ga watan Afrilun da muke ciki da marece, wasu jami'an tsaron da ke wani sintiri na bazata a cikin wata mota Toyota a yankin Tabarkat sai nasara kama mutum biyu da bindiga a kakaran set guda ɗaya da shari'ar ɗinta guda biyu kunshe da harsasai 23. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, wasu jami'an tsaron da ke sintiri a Maine-Soroa a ranar Litinin da maraice sun yi nasarar kama wani mutum a garin Yawal yana cikin wata mota Golf, kuma ana zarginsa da kai ma 'yan ta'adda kayayyakin da suke amfani da su. Daga cikin kayayyakin da aka samu a hannunsa akwai bido kimanin 10, 'yan litra 25 biyar na mai da kuma karton 13 na busasshen kihi. Saboda haka, ya ku 'yan ƙasa maza da mata, ku tabbatar da cewa wannan aiki da jami'an tsaron mu ke yi dare da rana don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali na buƙatar har ila yau a ci gaba ba su haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su labarin duk wani abun da aka ji ko aka gani wanda ba.